إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصيكم به لعلكم تعقلون. قال تعالى: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فأعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. هذه أعمال من يريد الآخرة ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. لا أعمال من ضل سعيه يحسبون أنهم يحسنون صنعا. البين أمرهم في الآية.
المبين.
المبين أمرهم في الآية. قال تعالى: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. ثم إني أرحب بضيوف رسول الله صلى الله عليه وسلم الكرام القادمين من شتى أنحاء إفريقيا، وأرجو الله أن يكتب لهم التوفيق والنجاح ويحقق لنا ولهم الأمل، كما أسأله تبارك وتعالى أن يعين المسلمين المظلومين في سائر أنحاء العالم، في فلسطين والجنوب اليمن وكشمير وفي سائر بقاع العالم، فيقوم التحرر والأخوة والمساواة والسلام مبادئ الإسلام، ويرزقنا الله مطرا مباركا كثيرا، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إبراهيم إنياس.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yan wa Shehu, Allah ya ƙara wa Shehu Islam yadda, ya rubuta wannan huɗuba da ake kiranta al-khitabu sanawi allazi alqahu fil ihtifal bil mawlid an-nabawi sharif Shaykhul Islam wa sa'adatul anam al-murshid al-wahid الداعي إلى صراط الحميد مولانا الشيخ الحاج إبراهيم نفعنا الله به آمين بمدينة كولخ سنغال عام 1384. 1384 aka rubuta wannan, ya rubuta wannan hudubar. Shine Shehu yake cewa wato yayi buɗe da godiya ga Allah. Alhamdulillahi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, man ja'ala an-nasa kullan nas fuqara ila wasi'i fadlihi wa huwa wahdahu al-ghaniyyul hamidul mubdi'ul mu'idul ghafurul wadud zul arshil majid fa'alun lima yurid. Ahmaduhu tabaraka wa ta'ala ala wujudi sayyidina Muhammad bin Abdullah Abdullahi wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam bil lisan sayyidina Muhammad man illatu wujudihi ar-rahmatu wal hidayatu. Qala ta'ala: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala: hudan lil muttaqin wa burhanan min Allah wa nuran. Wa salawatullahi وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Shehu ya ce bayan wato hamdala da salati da kuma kirari wato ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Shehu ya ce ya tabbata wato fifiko ya tabbata ga wannan al'umma, kuma an ƙyanƙyanta farin ciki gare ta da haihuwar wato shugaban shari'a, da haihuwar shari'a kanta, da manzala shine wato shine shari'a, haihuwar shari'a, kuma shine maulidin musulunci manzala, kuma shine maulidin aminci, kuma shine maulidin yanci, kuma shine maulidin ɗaukaka da buwaya da girma da dai ɗaukaka ga insaniya, wato ga mutuntaka gaba ɗaya, ba wai musulmi kawai ba, mutuntaka gaba ɗaya. Manzala sallallahu alaihi wasallama wato shine dalilin ɗaukakarta. Wali hadhihi al, kuma ga ɗauka da kuma ɗaukaka ga wannan al'umma a keɓance.
Wata ta kasance ita ce fiyayyen al'umma da aka fitar da ita ga mutane daga Larabawa da baibayi a keɓance. Allah ta'ala wato shi wato mawaƙi shine Ahmad Shauƙi, sha'ir asal hadis, yana cewa wulidal huda fal kha'inatu diya'u, wato an haifi shari'a, dukkan kasantattu sai suka zama sun shiga cikin haske, wato saukan manzo Allah haske ne gaba ɗayansa. Shi wace ahlan bisharil maulidi, ya ce maraba ga watan maulidi, eh, maraba ga watan maulidi, wannan watan maulidi, wato maraba da yinin maulidi. Ba wani mai kama da wannan idi wanda abin haihuwa ya sauka a cikin wannan dare, wato a cikin wato muhalli wato na Zuhal. Zuhal wato tauraro ne, a cikin tauraron Zuhal kenan. Shine idin idodi, domin idin haihuwar manzala ya fi kowane idi. Duk shine idin idodi, shine wato taro, wato mu'tamari na taro na haɗuwa na abu ma'abota soyayya daga tarsashin bayi da kuma dukkan sasanni wato na garurruka, domin haɗuwa akan soyayyar manzala. Duk sanda za a haɗa ce za a yi maulidin manzala, mutane ne daban-daban, mutane ne daga sasanni daban-daban su suke haɗuwa. Ta yi ma wato harshensu ba ɗaya ba, ƙabilarsu ba ɗaya ba, komansu daban-daban, amma sun haɗu saboda manzala sallallahu alaihi wasallam. Su masu tahqiqi wato suna gani cewa yin maulidi yana daga cikin sunnoni ne wanda suke yaddaddu daga cikin ayyuka na gari, kuma yana da wato falaloli masu tarin yawa kuma masu girma, kuma yana shiryawa a bisa wato ihsasi na wato ihsasat, wato abubuwa wato na ihsasi wato masu girma na manzala sallallahu alaihi wasallama. Yana nuni a cikin wato duk abin da yake zai ishara zuwa ga abu ne mai girma. Yana daga cikin wato abubuwan da maulidi yake tunawa shine tuna haihuwar wato mai ceto mafi girma. Mai ceto mafi girma shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine yake da ash-shafa'atul kubra, shine zai ceci dukkan halitta. Da abin da ya kasance na daga aiko shi da hijirarsa na daga alkhairi wanda yake mai girma. Yana daga cikin alkhairan shine wato alkhairan maulidi shine bayyana abin da zukata suke ɓoye shi na daga soyayya gare shi, da kuma farin ciki da shi, da kuma farin ciki da haihuwarsa, da kuma aiko shi da hijirarsa. Yana daga cikin wato abubuwan farin ciki da shine shagaltuwa wato da wato ambatansa da tuna shi da kuma yabansa da salati gare shi da karatun Alƙur'ani da kuma karanta sirarsa, wato kuma da kuma wato tafiyarsa ko kuma da kuma sairinsa cikin wato tafarki na wato rabauta da na gyaran alam baki ɗaya, da kuma shimfiɗa wato shika-shikai na musulunci ga dukkan halitta. Wato zukata suka tabbata wato bisa son manzala, bisa santa, ya ce na isasshe ka da ita na daga arziki, ba na babu arzikin da ya kai son manzala sallallahu alaihi wasallam, don manzala yana cewa mutum yana tare da wanda yake so. Kuma yin maulidi yana motso himmomi zuwa ga ɗaiɗaita da'awar da ya zo da ita. Allah yana cewa mu dai muna ƙina labarta labaran manzanni gare ka don mu sa nutsuwa a cikin zuciyarka. Shehu ya ce wannan dukkansa wato abin da ya sa wannan duk abin da muka faɗa za a samu, amma ya dangana da sharaɗin cewa aikin maulidi ya kasance mawofinci daga dukkan abin da yake wato na bid'a, wato da abubuwan ƙi da kuma abubuwan da shari'a ta haramta, ya zama babu su a cikin maulidi, wadda take kore da'awan ma'abocin wannan mai taron. Domin duk abin da aka haramta, to idan ana yi to tana kore da'awar shi ma'abocin wannan wato taron, domin cewa yi ka a yi, kuma sai zama aka zo ana yin ta. Shi ne annabin shari'a mai kira zuwa ga Allah da izininsa sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce aikin maulidi a bisa wannan gwadabe aiki ne daga ayyuka na alkhairi. Allah yana cewa ku aikata alkhairi, hakika ku kwa rabautan kuka alheri. Ya yan uwa, wato mu riƙi darussa, mamakin yawan darussa daga wato wancananka rayuwa wacce take mai albarka, wadda rayuwar da bata kasance ba sai dan rahama ga dukkan halitta, kuma shiriya ga dukkan halitta baki ɗaya. Shehu ya ce misali yana daga cikin rayuwarsa mai tattarewa ga dukkan alkhairai gudun duniyarsa, ma'ana gudun manzala ga duniya, ma'ana gudun su ga abin duniya. Shine manzala ke cewa me ke gare ni, me ya dame ni da duniya? Ya Ubangiji, ka sanya arzikin alayen Annabi Muhammadu shine abincin yininsu. Manzala har ya rayu ya tafi bai gina wato wani wato bai gina wata fada ba, kuma bai keto wani wato ƙorama ba wanda za ta riƙa yawo a gidansa, bai dasa wani itace ba don ya samu wato amfaninsa ya sayar da shi, bai ajiye ko dirhami ko dinare ba ko kuma waninsu ma, har dai ya haɗu da ubangijinsa maɗaukaki. Lokacin da ya haɗu da ubangijinsa maɗaukaki, silkensa ma yana an jinginar da shi a wajen wani bayahude saboda ya karɓi abincin iyalinsa. Bayan kuma an koro masa duniya gaba ɗaya wato da fartunanta, kuma an bijiran masa da wato mabuɗan arzikin ƙasa baki ɗaya. To kuma za ku karanta mujahadarsa, jihadinsa fi cikin ɗaukar cikin wato tafarkin saduwa zuwa ga wato muradinsa, da kuma ƙarfin wato himmarsa da siyasarsa a cikin kiransa, da abin da aka bashi na mu'ujizozi, wanda ita ce mafi girman wannan mu'ujizozin shine wannan alƙur'ani wanda yake hannunmu. Hakika dai wannan alƙur'ani yana shiryar da wato al'umma zuwa ga abin da yake madaidaici. Wannan alƙur'ani shi manzo Allah wanda ya tahaddi da shi ga dukkan wato talikai, ya ce a zo daga masa. Allah ya ce in za su iya su ko da wato da aya ɗaya ba su iya ba. Da haƙurinsa bisa wato cutar Ƙuraishawa, cutar da wato Ƙuraishawa suka yi masa, da ƙarfin zuciyar Ƙuraishu wato a kan manzala, wato ƙarfin zuciyarsu wajen haike masa, da haƙurinsa da rintsa idansa. Ya Ubangiji, wato wannan abin da manzala ya faɗa yana nuna wato haƙurinsa da yake da aka zo, wato wanda yake cewa ya Ubangiji ka shiryar da mutane na, su ba su san abin da wato na zo da shi ba. Maimakon ya addu'a a kansu ko a saukan musu da bala'i ko a halakar da su, a'a sai ya ce ka shiryar da su, su dai ba su san abin da zo da shi ba. Allah ta'ala ya ce saboda rahamar da take tare da kai wacce Allah ya baka, kai taushi gare su, da ka zama mai kausar zuciya, da sun watse daga gefenka. To ka yi musu rangwame, ka nema musu gafara, kuma za ka yi lamari ka shawarce su cikin al'amari. Haka nan da ilimin manzala sallallahu alaihi wasallama, ilimi wato ya ishe ka dai mu'jiza ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ummiyancinsa. Gashi dai shi ummi ne, al-ummiyu allazi la yaqra'u wa la yaktubu, baya rubutu baya karatu, amma ya zo da abin da malamai ba za su iya yin kamar sa ba. Kuma gashi ya zo da shi lokacin da wato Larabawa suke ganiyar fasaha, suke da fasaha a lokacin ya zo da Alkur'ani, aka yi tahaddunsu su zo da ko da wato aya ko da sura ɗaya, suka kasa zuwa da ita. Hakanan da rangwamansa da karamci da wato baiwarsa da karamcinsa, da kuma dai baiwarsa da rangwamansa da sadaukantakarsa. Shine Ubangiji yake cewa ka tuna yayin da wato aka je yaƙi, da aka je yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya tsaya. Duk yawa daga yawa cin da rundunar manzo Allah an tarwatse, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya, ya zamana ba ma wanda zai iya zuwa gurin manzo Allah sai wanda yake sadauki, sai wanda yake sadauki shine wanda zai iya ma zuwa gefen manzo Allah inda manzo Allah yake. Yasa Allah yake cewa isusuduna wala taluna ala ahadin wa rasuli yad'ukum fi ukhrakum. Wa dukkanin sahabbai an gigice, amma manzo Allah yana tsaye, yana tsaye, sai ya zama shine ma garkuwar al'umma din, shine garkuwar su. To da taimakonsa da kuma kunyarsa Da kyan wato rayuwa da shi tare da ahalinsa da sahabbansa, da kuma tausasawarsa, da kuma kansa, da kuma jin kansa, da kuma tsoronsa ga Allah, da adalcinsa, da amanarsa, da kuma gaskiyar wato gaskiyar harshensa, da kuma kamewarsa, da nutsuwarsa, da kawaicinsa, da kuma tsoronsa ga Allah ta'ala, da kuma biyayyarsa ga Allah ta'ala, da kuma tsananin gabatarsa ga Allah, ga bautar Allah ta'ala, zuwa wani wannan daga cikin sirarsa da kuma kyawawan wato ɗabi'unsa. Manzo Allah yake cewa an aiko ni cikin akhlaq. Ya ku ƴan uwa, abu ne da ba za a yi jayayya a cikinsa ba, ko kuma jayayya a ce kaɗan ce a cikinsa. Muna karanta waɗannan ɗabi'o'i amma ba ma koyi da su, ba abucin wannan ɗabi'o'i. Kuma an umarce mu wato koyi ya kasance gare mu a cikin wato ɗabi'o'insa sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to ba makawa gare mu da mu ɗabi'antu ko da da wani shashi ne daga waɗannan wato ɗabi'o'i nasa masu girma, wadda bata zamo a gajiyawa ba. Ma'ana ba za a sa kwaikwayar waɗansu daga cikin ɗabi'unsa ba, ko da ba mu yi kamarsa ba. Ko da Allah ya mana shiru da Allah, ko da ba mu yi kamarsa ba, to za mu yi wato wani abin da ya kusance shi. Misali, ana gaya mana haƙurin manzala sallallahu alaihi wasallama, to mu ma mu kwatanta haƙurin. Ba za mu iya haƙuri kamar sa ba, to ya zama da dai mun kwatanta, mun yi dai haƙurin. Idan aka yi mana bayanin baiwar manzala sallallahu alaihi wasallama, to mu ma mu kwatanta wannan baiwar, ko da ba za mu yi yadda yake ba. Idan ana yi mana bayanin sadaukantakarsa, mu kwatanta mu ma. To idan ana kwatanta taimakonsa da kau da kansa, to mu ma mu kwatanta, ko ba za mu yin kamar yadda ya yi ba, to mu zama kwatanta sallallahu alaihi wasallama. Ya ce mafi girman mai sanya daga cikin abubuwa masu sanya wato abubuwa da suka sanya wato ɗaiɗaitar musulunci, ma'ana mafi girman abin da ya sa addinin musulunci ya ɗaiɗaita shine kasancewa wanda ya tsaya da kiran musuluncin yana isa matuƙa cikin tsarki da kuma kamala ta wato ɗabi'u nasa kyawawa. Manzo shine yake tsaye da wato da kira zuwa ga addinin musulunci, kuma kasancewarsa da tsarki da kuma kasancewarsa yana cikin wato kyawawan ɗabi'u zahiran wa baɗinan. To wannan ya kawo taimakawa wajen wato cin nasara a cikin wato kira zuwa ga musulunci. Shehu ya ce ya wajaba ga dukkan wato mai kira zuwa ga addinin musulunci, ya ce dukkan masu kira ne zuwa ga musulunci, cewa mu kyautata kiran nan namu zuwa ga musulunci da sifantuwa da sifofi na kamala, da kuma muwofuntu gaburan dukkan abin da wato zai wato wulaƙantar da ita. Ma'ana duk abin da za a yi wanda yake zai zama kishiyar wa'annan abubuwa, wato zai zama kishiya ta ɗabi'u wanda suke kyawawa, to lalle mu nisance shi. Kamar yadda mai hikima yake cewa ya ayyuhar rajulul muallimu gairahu halla li nafsika kana zatta alimu la tanha an khulqin wa tatiya mislahu arun alayka idza fa'alta azimu. Ya kai wato wannan mai sanar da waninsa, wannan abin da kake sanar da shi, ina ma za ka sanar da kanka? Kakka hana ɗabi'a wacce take mai mummuna, kai kuma ka riƙa yin irinta. Wato in kai haka, wato zai zama aibi ne mai girma a kanka. Shehu ya ce haƙiƙa dai na faɗa, na ce dukkanmu masu kira ne zuwa ga musulunci. Ya ce domin dukkanmu an kallafa mana wato mu isar da wannan wato kira. Allah yana cewa ya ku kul ya ahlal kitab, ka ce ya ma abuta littafi, ku zo zuwa kalma wacce take daidai tsakaninmu da tsakaninku, shine kan mu bauta wa kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala, kan mu tara wani abun bauta wato da shi, kan shashin mu ya shirki shashi alloli. Idan suka juya suka ba da baya, to ka ce ku shaida ni dai mu dai musulmi ne. Ma'ana kun kuɓuta daga tunda an isa musu da ake, to ku kun kuɓuta, kun kuɓuta. Yace muna kira ga duk wanda ya zama na Ya zama banasare daga Larabawa. Muna kiransu da su dawo zuwa shingen musulunci wanda wato Annabi Balarabe ya zo da shi, sallallahu alaihi wasallama. Muna kiran 'yan Afirka da Asiya da 'yan Europa da Amurka guda biyu zuwa ga addini na fitira da insaniya, shine addini na 'yanci da 'yan uwantaka da daidaito, shine wato musulunci wanda yake addinin Allah dawwamamme. Idan kuka juya kuka ba da baya, in wato in tawallau, idan suka juya suka ƙi ansawa, ma'ana ka ce Allah ya ishe, ba abin bauta cancanta sai shi, gare shi na dogara, shine ubangijin al'arshi wanda yake mai girma. Gaskiya dai daga ubangijin ku take, wanda ya so ya yi imani, wanda ya so kuma ya kafirce. Kuma Allah yana cewa mu dai mun shiryar da su tafarki, wato mun shiryar da su zuwa ga tafarki, imma ya zama tafarki na godiya ko kuma na butulci. Mu kuma mun tanadi wutar sa'ira ga kafirai. Shehu yake cewa sannan ni dai, ya ku yan uwa, ina gaya muku ƙarara cewa musulunci wanda shine addini a wajen ta'ala, kamar yadda yake cewa inna dina inda Allah islam, duk wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa man mata ala dinin ghairihi, duk wanda ya mutu a bisa addini wani addinin musulunci, kama qala Rasulullah, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to yana cikin wuta. Duk wanda ya mutu akan wani addini ba na musulunci ba yana wuta. Shehu ya ce musulunci, wannan musulunci, ya ku yan uwa, kamar yadda manzo Allah ya bayyana, wanda shine mai gaskiya kuma amintacce, sallallahu alaihi wasallama, shine shaida ba bauta cancanta sai Allah, Annabi Muhammad kuma manzo Allah ne, sallallahu alaihi wasallam, kuma da tsaye da sallah da ba da zakka da azumta wajen watan Ramadan da hajjanta ɗaki ga duk wanda ya samu wato iko zuwa gare shi. Shehu yake cewa ni dai ina ganin samari a cikin shashin garurruka, cikin wato ƙasashen musulunci, ina ganin wasu samari wanda harsunansu tana furci musulunci, amma suna kasala wajen aikata abubuwa wanda aka farlanta a kansu ne daga salloli, wanda sallan nan guda biyar ce a tsakanin yini da dare. To ina musulunci idan aka rabe tsakanin sallah da musulunci, idan aka ya fusilat min salat, ina musulunci idan aka rabe wato sallah daga gare shi? Wahiyal farqu, ita sallah ita ce bambanci, ita ce rabewa tsakaninmu da tsakanin Yahudawa. Ita sallah wato ita ce kamar kai a matsayin jiki. Ya ce kun san dai rayuwar mutumin da aka yanke kansa ba za ta yi ba, ba zai yiwu a ce rayayye an yanke kansa ba. Shi ce to duk wanda ya ganganta barin sallah, to hakika wannan ya fita daga addini baki ɗaya. Shine yake cewa mutanen lahira suna tambayar 'yan wuta, me ya shigar da ku cikin wutar saƙara? Sai suka ce ai ba mu kasance daga tare cikin masu sallah ba. Kuma an ambata daga Bani Isra'ila aka ce da sun tozarta sallah, sun bi shawace shawace, to sannu za su shiga gayyu. Shehu ya ce gayyu ɗin nan wadi ne a jahannama kamar wailun. Shehu wailun tsananin azaba ya tabbata ga masu sallah. Su waye? Waɗanda suke wato bari ga sallarsu. Shehu ya ce sahu wurin sallah, ma'ana barinta gaba ɗaya, wanda suka sallah suka bar tamaman gaba ɗaya, ba kamar wato rafkanwa a cikin sallah, wadda in rafkanwa ce a cikin sallah za a iya gyara ta wato da sajjada. Ya ce ya ku ‘ya'ya maza. Shehu ya ce ‘ya'ya maza, ‘ya'ya mata ma ai kamar ‘ya'ya maza ne. Ya ce to kawa daga mu wato mu kyautace wato sanin sarki, mu kyautace sanin sallah, kuma mu ba da sallah a cikin wakacinta wadda aka iyakance mata. Hakika dai sallah ta kasance a kan mumine wato abar faraltawa kuma abar wakatawa, abar sawa lokaci. Ya ce kowane taro yana da alama, alaman musulmi shine sallah. Ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ba makawa daga wato neman ilimin da yake na farillai. Abin da ya karu akan farillai to ilimin alheri. Ya ku ji tsoron yin za ku koma cikin wannan yin za ku koma zuwa ga Allah, sannan za a cika wa kowace rai wato sakamakon abin da ta aikata, kuma ba za a zalunce su gaba ɗaya ba, za a zalunce wato rayuka ba. Wato 'yan adam in suka koma, duk abin da mutum ya yi za a ba shi ladansa, ko kuma a ba shi sakamakon abin da ya yi. Idan abu mai kyau ya yi, zai samu sakamako na aljanna, kuma abu mara kyau ya yi, zai samu jaza'insa na wuta. Shehu ya ce karantu ayan nan, ce ku ji tsoron Allah matuƙar tsoronsa, kar ku mutu sai dai kuna wato musulmi. Kuma ku riƙe igiyar Allah ga baki ɗayan ku, kar ku rarraba har zuwa ƙarshen. Shehu ya ce ba makawa ci dukkan abin da aka hana. Shehu ya ce abubuwan da aka hana a cikin addinin an bayyana ta kaf a cikin littafi, a cikin littafin Allah, shine a cikin Alƙur'ani. Shehu ya ce to mu isu a nan da wannan aya da zan karanto muku, wacce take mai tarewa, wacce Allah ya ce ka gaya musu ku zo in karanta muku abin da Ubangijin ku ya haramta gare ku, shine kar ku tara wani abin bauta da shi, kuma ku yi biyayya ga iyayenku, kar ku kashe 'ya'yanku saboda talauci. Ma'ana irin wato wa'adul banat da ake yi, idan an haifi yarinya a zamanin wato jahiliya, saboda wannan aibi ne sai a je a binne ta da ranta. Shira ahadun bil unsa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim, ko idan haifar ma mutum mace, kunya ma yake ce an haifar masa mace, saboda haka da ranta ake haƙa, wato ake haƙa rami a je a jefa ta a binne ta. Amma musulunci ya bai yadda ba, wannan abu kuskure ne. Shi yasa nake ganin duk da'awar yancin mata, sawa'an na gida da na waje da na ƙasashen Turai, ya kamata su san ba wanda ya ba mata yanci ya girmama su irin addinin musulunci. Duk matan da ake ruɗar su ake cewa musulunci ya tauye musu haƙƙi, ya kamata su karanci musulunci. Da mata inda ka san wato ko jamfa ba su kai ba, idan aka haifar wa mace, ko ke zo ya ce an haifar masa mace, da ran zai je rami ya ne ta. Gashi nan a Ƙur'ani ƙarar Allah. Amma musulunci ya zo, manzo Allah ya zo, manzo Allah ya hana, aka saukar da aya cewa mata ma suna da haƙoƙi nasu kamar yadda maza suke da haƙƙi. Amma sai yanzu ne ake mata ake cewa musulunci ya tauye musu haƙƙi. Duk zancen da suke yi sai zo na gado, an ce wato masalo lizzakar mislu hazil unsayayn, ya dan me za a ce wai za a ba namiji rabon mace biyu? Da fa su ba fa mutane ne ba ma. Sharan nan tafi mata a da, sharan nan tafi. Dan tsimman kama ba za ka je ka yadda shi ba a zamanin jahiliya, zai maka amfani ko goge kaya. Amma mata ba su da wani amfani sai dai a haƙa rami a binne su da ransu. Musulunci ya zo ce bai yarda da wannan ba. To ya kamata kafin a zuga su su ta wato hankoron wasu ma mutane ne, dama mutane ne, amma su ta hankoron cewa wai an tauye musu haƙƙi. To ya kamata su karanci wani irin hukuk addinin musulunci ya ba su. Shine Shehu, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi bayani a nan, yake cewa wato kar ku kashe 'ya'yanku saboda talauci, mu za mu arzuta ku, su ma mu arzuta su. Kar ku kusanci fawahish, abubuwa na alfasha, abin da ya bayyana daga gare ta da abin da ya buya. Kar ku kashe rai wacce Allah ya haramta a kashe ta illa bil haqq, sai da gaskiya. Wancanan ku shine abin da wato Allah ya muku wasiya da shi, ko ku fara bauta. Kar ku kusanci dukiyar maraya sai dai da abin da yake kyakkyawa, har sai ya kai wato ƙarfinsa. Kuma ku cika ma'auni, ma'auni na kwano da ma'auni na nauyi da adalci. Ya ce ba ma kallafa wata rai sai dai abin da za ta iya. Idan za ku yi magana, za ku yi hukunci, to ku yi adalci, ko da hukuncinku akan makusanci ne. Ku cika alkawarin da kuka yi wa Ubangiji. Ya ce wancanan ku shine wato abin da ya muku wasiya da shi, ko kuka yi tunani. Ya ce wannan shine tafarki na madaidaici. Allah ya ce ka gaya musu wannan shine tafarki na madaidaici, ku bi shi. Kar ku bi hanyoyi, in kuka bi hanyoyi za ta rarraba da ku gaburan wato hanyoyinsa. Wancanan ka shine abin da ya muku wasiya da shi, ko ku kwa ji tsoronsa. Shehu ya ce wannan su ne ayyukan Ayyukan da wanda yake nufin lahira, yake son wato rayuwar lahirarsa ta kyautata, to ayyukan da zai yi kenan. Allah yana cewa wanda yake nufin samun sakamakon lahira ya yi aiki saboda ita lahirar, irin aikinsa, to yana mumini, wannan aikinsa zai zama ababen sakawa, sa'ayuhum mashkuran, za a saka musu da irin ayyukan da suka yi. Wato ba irin ayyukan da wato wanda ayyukansu suka batar da su ba, su kuma san cewa su sun kyautata aiki. Cikin aya wanda Allah yake cewa man kana yuridu dunya wa zinataha fi ilayhim a'maluhum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil nari laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malu. Wanda duk ya kasance yake nufin rayuwar duniya da ƙaiƙayen duniya a cikin rayuwarsa, to za mu cika masa abin da yake nema, mu cika masa dangane da abin da ya aikata na lahira a cikinta, kuma ba za a tauye musu komai ba. Wa'ancanan ka ba su da komai dan lahira sai dai shiga wuta, kuma aikin duk suka aikata ya ɓaci, wanda suka aikata aikin duk da suka aikata a rayuwarsu ta duniya, wannan ya zama aiki ne wanda yake ɓatacce, to kuma abin da suka zama suna aikata shi ma ya zama baɗi ɓatacce. Shehu ya ce sannan ni ina maraba da baƙin manzala sallallahu alaihi wasallam masu girma, cewa ya urahibu bi dhaif udai, kamar wato bayanin da na yi ɗazu, kaga nan dhaif ai mufradi ne ko? Ya ce urahibu bi dhaifi, da baƙo, saboda Shehu yana nufin kullum bi ismihi wa ainihi, kowa da shi ake, kaga kowa kuma kaga mufradi ne, wannan balaga ce. Saboda haka in kana karanta hudubobin Shehu za ka yi ta karo da abubuwa na balaga na ilimi, kaga tasrifi, kaga wato balaga. Domin tun daga farkon huɗubar Shehu kowace in ka ɗauka har zuwa ƙarshe, in za ka yi tahalilinta sai ka ga wato ilimai ne ba ɗaya ba, sai ka samu nahawu a ciki, sai ka samu tasrifi a ciki, sai ka samu balaga a ciki, sai ka samu mantiki a ciki, duk sai ka samu a cikin hudubobin Shehu radiyallahu anhu. Ka gani urahibu bi dhaifi Rasulullahi, da baƙon manzo Allah. Abinda yasa yayi ifradin sa saboda kowane ɗaya yana nufin kowa bi ainihi, kowa bi ismihi wa ainihi. Masu girma, kaga nan wato da ya ce alkiram shine ya fassara zai fi din. Shehu kenan ga maka, kiyaye kanka. To yanzu dan Allah me za a ce wa shugabanninmu? Ai ba abin da za a gaya musu, ba a isa ba malamai, haba. Duk abin da suke yi da ilimi, kai dai baka ɗau abin da Shehu ya rubuta ka ce ba ilimi ba ne. Kowaye kai, kowaye kai, baka isa ba. Eh, Allah ya ƙara masa yadda. Sai ce ina maraba da kowane baƙo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkaninsu wato masu girma wanda suka gabato daga sasanni na Ifriqiya. Ina roƙon Allah ya rubuta musu, ma'ana ya sanya su cikin wanda suka yi gamdakatar da kuma samun babban rabo, kuma da mu da su duk ya tabbatar mana da abin da muke buri, kamar yadda nake roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya taimaki musulmai waɗanda aka zalunta a wato tarsashin nahiyoyin duniya, a cikin Palestine da wato Yaman ta kudu da Kashmir da sauran tarsashin wato buguguwa na duniya. Duk Allah ya taimaki waɗanda aka zalunta. Yanci ya game duniya da 'yan uwantaka da daidaito da aminci. To shi ya ce kun ga fa amincin nan shine mabadi'ul Islam, shine wato abubuwa na shiga cikin. Ka gani in ka taho ka ce wal musawati, sai ka ce wal salamu mabadi'ul Islam. Nan wata jumla ce, wassalamu wata jumla ce Shehu ya yi ta a nan. Idan za ka warware ta, to ba ƙaramin abu, ba ƙaramin wato a tawada alƙalamin ka ce za ta ƙare ba. Ka gani da ya ɗauko yake cewa wayar, ya ce Ya ce fa ya ummu taharrura, fa ya ummu taharruru wal ukhuwatu wal musawatu was salamu. Kaga nan wassalamu hanya biyu ce, zai zamo ma'adufi ga bayansa, marfu'an da yake bayansa, kuma zai iya zama mubtada. Wassalamu mabadi'ul islam shine wato mabadi, yana daga cikin shika-shikan musulunci, wanda Shehu nan yana nuna matsala ce siyasiya mai zurfi da yake nuna fa duniya fa ta san cewa musulunci bai zo da komai ba sai zaman lafiya. Duk wannan hayaniya, kaga yau Shehu rabuwar da duniya yau shekara 50 ba ɗaya, amma ya yi maganar da yanzu ake ta ihun musulunci ya yi kaza, musulunci ya yi kaza. Amma ga shi in ka lissafa sanda ya yi wannan hudubar 1384, kaga yau shekara 50, yau shekara 60, 1380, yau shekara 60. In ka lissafa za a ga yau daidai wannan hudubar shekarar ta 60 da yi. Amma Allah ya nuna maka zo a riƙa cewa musulunci a shi ne ake ta'addanci, a shi ne ake kaza, ana bata musulunci. To Shehu ya ce a'a, musulunci yana daga cikin abubuwansa mabadi'us salam, ginshiƙin zaman lafiya. Shi yasa duk wanda suke sukan musulunci da cewa musulunci ya ta'addanci, ya zo da rashin lafiya, ƙarya suke yi. An san wa'anda zaman lafiya, an san su. Ai musulunci kowa ya san meye mabadi'ul islam, amma ba za ka hana cewa wasu su fanɗare su je su riƙa yin abubuwan da baya cikin mabadi'ul islam. Saboda haka su sai kai musu hukunci can, amma ba ka haɗa musulunci gaba ɗaya kai musu hukunci ba. Wannan kuskure ne. Ba abin da musulunci yake kira sai a zauna lafiya. Eh, sai a zauna lafiya. Kamar yadda ne wancan magana akan mata ma, haka nan ma akan ma musulunci kira yake da a zauna lafiya. Duk inda ka ji tarzoma, to musulunci bai yarda da ita ba. Musulunci bai yarda a yi tashin hankali ba. Eh, in ka ga an yi tashin hankali, to ba a bi ƙa'idodin addinin musulunci ba. Kuma ba malami nagari wanda zai ce a yi tashin hankali, babu shi. Shi ne shi yake cewa kuma ina roƙon Allah ya arzuta mu da ruwan sama, ruwan sama fa mai albarka, mai yawa. Kaga idan an ce mai albarka, zai zama ba rushe-rushe a cikinsa, babu ambaliya a cikinsa, eh, babu duk irin wannan duk yawansa ba za a samu yan nan ba, tunda mai albarka ne. Eh, dukkan shekara ku tabbata cikin alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya taimaka. Gaida shi na Allah. Mun gode, mun gode. Ba su hanya, ba su hanya, a raka su. Ina mutane, ku raka su. Kalli hanyar nan. Yan uwa, da Allah a samu waje a zauna. Mahmud, ka ga abin da nake gaya maka? Lami da ta suma aka fita da ita a cikin gidan nan. Kuma fito an tafi kai ta asibiti. Ta a da ta zo yau. Dan ta shi wannan arabi sai da ya kokawa da ita yau ɗin ma yi.
In ka shiga numfashin ma ba za ka numfashin ba. Kuma ana tsarewa gatan su ne. Can gidan su ne.
A ba zai ce ba wannan daban, wannan da kun ba shirye yake ba sai kin tafiya. A shi ne abin da ake faɗa, za a yi bayani ba kowa ya ce sai ya shiga gida. Shi ne matsala. Maƙota fa nan kusa da
Ita dai 'yan lami da ban sani ba sun tafi da ita, mutane ne ya ɗauke ta zuwa
Wata shekarar ni ma ba ku zai ta
Eh?
Saboda ta aikowa ɗakin da suke ba fanka ta lalace.
Baranda ta a nan baranda ne. Kai waya yi wa ko cikin ko rakiya ko ta waya ka gaya an dawo da ita. Amma kyau su kai ta gida kawai. Nan ji ba. Ga shi nan. Ku ja, ku ja. A nan za ku ba shi. Nan za ku ba shi. A ba. Ɗanka buga ruwa ya gaji ya lafiya alhamdulillah alhamdulillah ya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.
Jama'a saurara, Allah a samu nutsuwa na hanyar nan, a kowa ya samu waje ya zauna. A yi gaba na gabas su yi can, a yi gaba na yamma su yi yamma. A samu nutsuwa. A uwa halifa yanzu a sanar cewa daga manyan bakinmu muna tare da
Ai ba baki ne.
To gida muna tare da jikokin Shehul Islam wasu a da alam Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kuma yanzu ma ana cikin karatu da Yarima ya shigo.
Yarima.
Duk dai kowa dai bako ne mai girma, tunda kowa soyayyar manzon Allah ce ta kawo shi, ana da kowa murna da fatan Allah ya ba mu ƙara masa manzon Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To kafin mu shiga karanta haihuwa, ya kamata mu yi shimfiɗa da abin da Maulana Sheikh Islam Sheikh Alhaji Ibrahim Nyass ya fitar dangane da fifiko na manzala sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya yi bayani, ya yi shimfiɗa a kan wannan littafi na Nujumul Huda, afdala man da'a ila Allah wahada. Shehu yana cewa tun shekaru shekaru da suka gabata, a'a, menene haka ne? Menene haka? A zauna a nutsu da Allah, a zauna a tsuntsu, a zauna a nutsu. Waye mai tafiyan nan? Zauna mana, a zauna mana. Da waye da waye su waye su mana? Ya kamata wannan mazauni mu san duk abin da ya tara mu a nan abu ɗaya ne. Kuma yanzu nan muka gama bayani akan abin da Shehul Islam ya faɗa na ɗabi'un manzo Allah. Ya kamata mu yi haƙuri da juna. Yana daga cikin abin da aka faɗa na manzo Allah haƙuri. To ya kamata mu yi haƙuri da juna. Ko me aka yi maka sai ka yi haƙuri, ka ga muhimmancin abin da ya kawo ka wannan waje. Ba ma son mu zo mu aikata abin da zai rusa mana ladan da za mu samu a wannan waje. Mu yi haƙuri da juna, tun da abin da muka zo nema ya fi abin da za a yi mana. Ya kamata ku yi mana shiru fa. Muna yi muku nasiha, in ba za ku ji nasiha ba zai mu sa ƙarfi fa. Muna ga murya an ce a yi shiru, an ƙi a yi shiru. Gurin nan gurin ladabi ne, guri ne na nutsuwa. Duk abin da ya tara mu a nan shine san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun faɗi ɗabi'un manzo Allah, a ciki akwai haƙuri. Dan me ba za mu haƙura da juna ba? In wani abu aka yi maka, kai ba kai wani ba, ai kai ma kai wa wani ya haƙuri da kai, to kai ma an maka sai kai haƙuri. Shehu Islam yake cewa a waɗansu shekaru da suka gabata na ji waɗansu surutai da ake yi, ana dankata wannan surutan ga wasu shashin wasu waɗanda suke da wasu suna cikin addinin musulunci. Shehu ya ce da na ji wannan labari sai na ɗauki wannan wato labari kamar wato ƙarya ne, ma'ana na ji shi kamar jita-jice. Sai na ga bai kai in dansasa alƙalami na har in ce na yi rubutu ba. Ya ce ba zan sa alƙalami na in dansasa shi don yin rubutu akan wannan ba, domin in raddin wa'annan wato wannan sururin, wannan hirar da ba ta da amfani.
Ya ce da na bar abin har sai da na ji abin ya yaɗu, ya ɗaiɗaita. Sai na fahimci mafi yawan kuma mutanen wannan zamanin ummiyai ne, ma'ana ba su da karatu. Ya ce mai yiwuwa ce idan aka yi shiru kuma, tunda yake ummiyai ne ba karatu suke ba, ta yi wani ya ɗau abin da aka faɗa shi kenan ya yi amfani ko kuma ya yarda da shi, bayan kuma abin ba haka yake ba. Saboda haka ya ce sai na ɗau alƙalami, na ga ya kamata wato in rubuta wani abu akan wannan. Shehu ya ce abin da na ji labari ana faɗa shine abin da wasu mutane suke cewa wai bayan suna da wasu musulmi ne, cewa ba wani dalili da yake nuna cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin annabawa, kuma mu'ujizozinsa sun fi kowace ma mu'ujiza. Na ji wannan labarin. Ya ce Shehu ya ce sai na ji tsoro kan wato ammawa su karkata zuwa ga wannan surutan, amma da suke jahilai su saurari waɗannan ƙaryace-ƙaryacen. Ya ce to saboda haka shine sai na rubuta wannan amsa taƙaitacciya, kuma na yi ta ne gwargwadon himmomin waɗanda na yi don su karanta. Ma'ana ban yi shi wato mustawa mai tsayi ba yadda ba za su iya cafko abubuwan ba. A'a, na yi shi ne ƙasa ƙasa don su karanta, wato su fahimci abin da wato zan faɗa. Shehu ya ce haƙiƙa dai fifiko annabawa an ambace shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya ce kuma sallallahu alaihi wasallam ne wanda duk ya fi annabawa da manzanni gaba ɗaya. Shi ma wannan Allah ya faɗi wannan. Ya ce wannan magana wato ta fi wato rana, wato ta fi rana haske, kuma babu wani hujja da za ka zo ka ce in rana ta yi haske za ka tambayi me dalilin hasken bayan kuma ga rana. Ya ce saboda ne maganin wannan shi yasa na rubuta wannan littafi. A ciki nake cewa Alƙur'ani ya nassanta cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine rahama ga talikai gaba ɗaya, kuma ya ganta shi mazala shine mai ceto a cikin halitta baki ɗaya ranar alkiyama, kuma shine shugaban 'ya'yan Annabi Adam, kuma Annabi Adam da duk wanda suke bayan sa ƙarƙashin tutar manzala ranar alkiyama, kuma shine cikamakin annabawa, shine jagoransu, kuma addininsa shine yafi dukkan addinai, al'ummarsa kuma ita ce tafi dukkan al'ummatai, littafinsa shine mafificin littafi wanda Allah ya saukar da shi daga sama. Manzala kuma shine farkon wanda ƙasa za ta tsage ya fito, shine farkon wanda zai shiga aljanna, shine wanda yake da wasila, ma'ana yake da tsani, ma'ana yake da tsani shine wanda za ka yi tawassuli da shi ka samu biyan buƙatarka. Ba za ka iya zuwa sama ko ka hau bene ba tsani ba, to shine tsaninka na shiga inda kake so. In ba ka da tsani ba za ka shiga ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya girmama shi da yadda abin da bai girmama wani dan adam da shi ba. Allah ya ɗaukaka ambatansa, kuma ya yi buɗi gare shi, kuma ya yi gafara gare shi, kuma ya tafiyar da ƙazanta ga birin ahalin gidansa, kuma ya yi isra'i da shi, kuma ya rantse da rayuwarsa, ya rantse da zamaninsa, ya rantse da garinsa, kuma Allah ya ba shi alkausara. Kuma ayoyi mu'jizozin manzo Allah suna nan har duniya ta tashi ba za su kauce ba. Kuma addininsa ya shafe dukkan addinai, kuma an aiko shi zuwa ga dukkanin halitta baki ɗaya. Wani annabi aka yi wannan? Babu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu yake faɗa yake cewa ai abin da ake magana a kansa shine idan an ce waye kakan manzala, baban su Annabi Musa, su Annabi Isa da sauransu, Duk ai Annabi Ibrahim al-Halil ake cewa. Masu ilimi suna ɗaukaka martabar hullantaka a cewa na badaɗi. Shehu ya ce, eh, badaɗi daraja ce, ya ce amma Habibu ya fi Khalilu. Eh, ya ce to idan muka duba sai mu ga shi Khalilu me Allah ya ce da shi, kuma shi me ya ce da Allah. Shi ya ce abin da ya gudana tsakanin Khalilu da Ubangiji da tsakanin Habibu da Ubangiji, shi zai nuna maka Habibu ya fi Khalilu. Jona musu wannan.
Jama'a, jama'a, a saurara da Allah. Gabas kuma ake rigima a hanyar da Allah, ku saurara.
Ka gani? Ya ce abin da zai bayyana maka haka, shi Khalilu matsayinsa an gafara yake, domin shi Annabi Ibrahim cewa yi wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Yace shi kuma Habibu shine makaminsa, ko makamin mazala, shi tsammani ba yake. Shi Halilu tsammani, wallazi nake tsammani. Shi ko Habibu menene? Inna fatahna laka fatahan mubina li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ka gani? Shi Halilu matsayinsa ɗalabi ne, yake cewa da Allah la tukhzini yawma yub'asun, ko shi kuma Habibu ba shi aka yi bai nema ba. Allah ya ce yawma la yukhzina Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'ahu. Allah ba shi cewa yake ya kunya cewa yi ranar da shi kuma Halilu wato nema yake ga Ubangiji a sanya harshensa a cikin halittar ƙarshe, waje alli lisani sidqin fil akhirin. Shi kuma Allah cewa ya ba manzala wa rafa'na laka zikr, tun ma mun gama mun baka. Shi kuma Halilu cewa yi wa junubni wa baniya anna abudal asna, Ubangiji ina roƙonka ka nesantar da ni da yana kan mu ba, kar a samu masu bautar gumaka a ciki, kar a samu masu, ka nesantar da mu. Habibu kuma Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. Shi kuma Halilu cewa yi hasbi Allah, Habibu kuma cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Shi ne ma yake Allah ya ishe shi, kuma cewa Allah ya isan maka kai ya manzo Allah. Shi kuma Halilu ne ma yake, ka gani, kaga matsayin ba ɗaya ba ne. Shi kuma Halilu cewa inni zahibun ila rabbi sai hadini, zan tafi zuwa ga Ubangiji na, ina ƙauna wato shiryar da ni. Habibu ku cewa Allah ya subhanallazi asra, Allah ya tafi da bawansa. Kaga akwai bambanci, ka gani. Shi kuma sai ya dawo kuma Shehu yake magana akan Annabin Musa kuma ya ce shi kuma Kalimu shine Musa, ai taka ya je miƙati. Eh, ba zuwa ya miƙatin ba, da ya je ma miƙatin da aka je Allah ya tambaye shi ce matar ka biya minika ko? Eh, sai ya faɗa abin da yake hiya asaya ko ya faɗa. To shi kuma Habibu shi tafiya aka yi da shi, subhanallazi asra bi abdihi, ya tafi da shi. Shi kuma Kalimu shi ya zo miƙatin ne, eh, ya zo miƙatin ne ya tafi yayi, domin sanda ya tafi sanda farko ai wuta ya gani na cikin tafiya ya je. Shi kuma manzo Allah ai ba wannan ya gani ba, ai ko masa jagora aka yi da abin da zai hau da shimfiɗar da za a ɗora a kan da zai hau, kuma aka tafi da shi. Shi kuma Kalimu Allah ce ya kallama Allah Musa ta kalima, ai ma'ana Wahayi ya masa minhu ilaihi, ya masa wahayi daga gare shi zuwa gare shi. Shi kuma ya yi magana da manzala, shi kuma mushafahatan ya yi da Kalimu, domin Kalimu da yake cewa rabbi arni anzuru ilayka, ko ai Allah ce ai lan tarani, ba za ka ganni ba. Amma Allah ce masa ma ka zabal fu'adu, ma ka zabal fu'adu, abin da zuciya ta gani, abin da wato wannan ran ya gani, abin da ya faɗa haka yake, ba saɓani. Shi kuma Annabi Musa da ya zo da yake cewa falamma tajalla rabbuhu lil jabali to ja'alahu dakka fa Musa sai ya faɗa a sume. Shi kuma zala Allah ce ma zagal basaru wa ma daga, ko motsi manzala shi ne. Kuma shi Kalimu abin da duk suka yi da Allah a bayyana. Ya ce ma tilka biya minika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha fa hushi biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa. Ba haka ya faru a cikin munajatin? Shi ku Habibu Allah ce fa auha ila abdihi ma auha. Kaga waye ya san abin da kai tsakaninsu da maza? Babu. Daga shi sai shi. Su suka san abin da wato suka yi tsakaninsu. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba tunda ya zama rahama ga dukkan alam, to wajibi ne ashe ya fi alam din. Da bai fi alam zai zama